Wanda zai jagoranci taron mahaddatan nan, shi bai haddace Alƙur'anin nan ba. Ina tabbatar maka, wallahi idan aka yi tsallaken sumuni bai ganewa.
Ba zai gane.
Kuma ina so ku taimake ni ku alramomi, dan Allah, ko dan ku jaraba shi ranar da za a yi taron ƙasar nan, dan Allah wani alrama da gangan, ko dan ya ƙure ni, ya tsallake sumuni ya ga in uban daba zai gane.
Ba zai gane.
Wallahi tallahi bai gane. Tsakanina da Allah nake gaya muku, wallahi uban daba bai iya gane.
Zai gane.
Amma ina son ko dan a ƙure ni a jaraba. Kuma ya faɗi hanyoyin da suke samun kuɗi. Kasa wani ɗan jarida ya kalubalance su, ya ce to ina za su samu kuɗin wannan taron da yake ya kawo zargi, shi ɗan jarida ya sa masu. To sai ya zo dan ya wanke wannan zargin, sai ya faɗi cewa ai suna da masallatai guda kamar 15,000. Ya ce to shi wannan masallaci kowanne za a iya cewa ya kawo 10,000. Ya ce in aka haɗa kuɗin to zai zama miliyan 150 ne. To akan wannan yanzu kahin in yi tambayoyi guda biyu, kaga karewa wannan ilimin muka na gaya muku, in kuka yi wannan ilimin littattafan ba abin da za su koya muku sai maula ko? To yanzu da ilimin sana'a mutum yayi ya kai matsayin dakta, amma yana tunanin yadda zai yi bara.
Kwarai kuwa, wallahi.
In ilimi ne kai da Allah mai amfani, ba ilimin wannan kareren da aka yi ma annabi ba. Saboda Allah ya za a yi ka kai matsayin dakta ka yi karatu amma ba abin da zaka tuno sai bara. Bara sana'ar rago.
Kwarai kuwa. Uban daba.
To yanzu shi saurara ka ji shi bayanin da uban daba ya cewa yayi waɗannan masallatan cewa za a iya cewa kowa ya kawo 10,000, sai ya ce a tarawa ɗaya za a tara miliyan 150 a wannan masallatai guda 15,000. To ni tambaya uku ko kuma magana uku gare ni a cikin wannan magana ta ɗaya ita ce, idan za ku yi wannan lissafi amma kun sani kaf ga baki ɗayan jihar Katsina ba za ku sata cikin lissafin ba, saboda ai kun yi gangami, kun yi taro, aka tara 17,000 a jihar Katsina.
Kwarai kuwa.
Ko ba ai ba?
An yi.
To masallaci nawa ke akwai kuma naku na ƙungiyar ku?
Eh.
Wannan kuma a midiya ne, duk duniya kowa ya gani, an yi taron, an yi gangami, an ce ma a shiga cikin gida a tace mata, a tatuke su, aka ce kowa sai ya bada, amma aka haɗa 17,000. To ka ce min kuma duk masallaci za a ce a bada 10,000? Tambaya ta ɗaya kenan. Na biyu kuma akwai Alramma Ahmad Suleiman, Allah ya ƙara masa tsaro da kariya, mahaddacin Alkur'ani ne, cikin ku yake. Yan kidnapping sun taɓa kama shi.
Kwarai kuwa.
To ya aka yi ba ku haɗa, ba ku yi irin wannan haɗin kuɗin ba, sai dai kuka roƙi gwamnati ta taimake ku, aka bada, aka je aka anso shi?
An yi haka.
Na uku, akwai Abubakar Giro, Allah ji kansa da rahama, Allah ya gafarta masa kurakuransa. Ya yi rashin lafiya. Ku da kanku kuka je kuna bayani gidan shi bayan ya rasu, kuka ce yadda aka samu kuɗin jinyar shi, Dangote shi uban da ya buga ma waya ya taimaka. Kuma wanda ke bada wannan labarin shi maji daɗin uban daba ne.
Na kusa ne.
Na kusa da shi shine maji daɗin shi ai. Shi maji daɗin uban daba shi yayi wannan bayanin a wurin, ya ce to Dangote aka buga ma waya, an ce shine sakataren ƙungiya ai shi maji daɗin ko? Ayin ka kula su biyun nan ai sun yi fashin ƙungiya ne, ai sun anshe ta. Zaka ga suke gudanar da komi. Gara gigitaccen tsoho wata sa'a yana rabowa, amma shi ma hoto ne. Amma guda biyun nan suke gudanar da komi, dan da sun shiryo fim ɗinsu, to za ga shi maji daɗin uban daba za ga ya zanna yana ta bayani, da yayi magana sai ya ce ko ba haka bane shugaba?
Haka yake.
Haka ake shugaba, ko ba haka bane?
Kwarai.
Shugaba, an yi haka ko ba a yi ba?
Kwarai kuwa.
In suka ciyo wannan drama haka za ga suna abun.
Haka ne.
Kowa sun yi ma kowa ku cikin ruwan sanyi kawai suke kungiye suke gudanar da komi.
Kwarai kuwa.
To na farko na ji daɗin uban daba da ya karanto wannan aya, ya ce wa anzalna ilayka zikra litubayyana linnasi, ya ce bayanin hadisi ne, ya ce wannan aya tana bayanin ai hadisan nan suna bayanin Qur'ani. To dan Allah uban daba, ina so ka taimaki ƙungiyar ku ka cece ta. Idan Allah ya kai mu Laraba ɗin nan mai zuwa, ka shirya ka yi nazarin duk abin da za ka yi nazari. Ga lambar wayar da ake kira 08064999999, daga 64 sai 9 guda shida. Duk duniya na saurare ka in ka kira. Don Allah ka kira ka kare hadisan nan guda 10 da muka kawo, kowanne ka kawo ayar da suka fassara, tunda ka ce da shi wannan wa anzalna ilayka zikira wai bayanin hadisi ne.
Kwarai kuwa.
In kai haka ka taimaki ƙungiyarka. Shi yasa ka san duk wani majhuli wanda ya zama ɓoyayyen mutum ne, wanda in ma aka faɗa wai ba a iya gane shi, ai takwatance ba a gane kowa ne ba, in zai shekara magana kan midiya bai sai mashi magana ba.
Gaskiya ne.
Bai amma tun da ha uban daba ya magana da kanshi, to yana da kyau shi ya taimaki ƙungiyar ya zo ya kare waɗannan hadisan. Ka san dalilin da yasa duk wani mutum wanda shi ba kowa ba ne in yi magana ba a kula shi? Ai dalilai ne guda biyu. Na farko, shi ko ƙure shi kai ba kai komi ba, sai ya je ya tambayo ya ce to ga yadda aka ce, in an ce sai in an ce mai ya yadda tukun.
Haka yake.
Na biyu kuma, duk yadda ka kai shi ƙarshe sai a ce ai dan ba babban ba ne.
Gaskiya.
Da babban ne ai da ya ƙure mutum. Haka ne ko ba haka ba?
Haka yake.
To yanzu ga uban daba da kanshi yayi magana, shi ma ya ce wa anzalna ilayka zikra ɗin nan. In kuma shi maji da in wannan tulun zaka turo kuma shi abun nan maji da uban daba, kana iya wakilta shi ya zo ya kare wa anzalna ilayka zikran da kace hadisai ne, to mu kawo hadisan guda 10 sai ya zo ya kare su.
Shi dai uban daba bai gane samunin ma da ayat take.
A ina zai gane? Ya shi da nace ma in an tsallake sumuni bai ganewa. Saboda haka mu tafi kan.